Shuɗe, miji ya shigo, sai matar shi ta ce, "Wallahi ni haka yana ka ciwo." Sai ci atto ci abinci, auna shinkafa, ni ma ina ɗan ganin juwa-juwa. Nan da nan shi ma ya ce, "Da faman shayi, ba ni abinci." Sai saduwa, sai jima'i.
Shi ruwan da aka sama mutum sun kasu kashi biyu: akwai ruwa wanda adda abinci, akwai ruwa wanda ba su da abinci. Mubarak, ba ni wa'annan aka raba kallahu wanda muka ce ma ruwan sun kasu kashi uku. Wanga na malamai ne masu fatawa, don ku aka zuwa ana samu kuna ta bada fatawa. Wa'anga 5% dextrose ne aka raba kallahu, su suna da abinci. Galibi muna ba mutane su ɗan riƙa maka gani. Abincin da a cikin wanga aka raba kallahu daidai yake da suga wanga ƙwaya 8.5.
A muhadarar da aka gudanar a masallacin cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu da ke Bypass Gusau, jihar Zamfara. An gudanar da muhadarori daban-daban a masallacin da ke Bypass, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, shugaban cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu da ke Bypass Gusau, jihar Zamfara. Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma ya gudanar da ta'aliki akan muhadarorin da aka gudanar, wanda ya gabatar da ilmoma daban-daban, musamman akan abin da ya shafi watan Ramadana da kuma fatawoyi waɗanda za su taimaka mana wurin gudanar da ibadar azumi. Ya gudanar da muhadara mai girma kuma ta'aliki mai girma, ya buɗe bayani wanda duk da kake zaka fahimci jawabin nasa. Haka kuma malamai sun gudanar da makalolinsu, kamar shugaba Malam Sodangi da shi ma ya gabatar da tashi makalar. Haka zalika Malam Umar Hassan, shugaban hukumar Hizba, ya gudanar da tashi muhadarar. Haka kuma Sheikh Abdullahi Aminu, Dr. Aminu Abdullahi AA Gusau, ya gudanar da tashi muhadarar a masallacin, musamman akan abin da ya shafi kiwon lafiya da yadda al'umma za su kula da azumin su akan abin da ya shafi kula da lafiyarsu da kuma abubuwan da suka shafi kula da lafiya akan kimiyyance, musamman daga ruwan da ake ƙara wa mutane waɗanda suke da sinadarin abinci a cikinsu. An da gudanar da muhadarar kuma ta ja hankali kuma ta bayyanar da abubuwan da ake buƙata na ilimoma, wadda an cimma manufa da abin da ake buƙatar a cimmawa. Daukacin al'umma ne suka halarci muhadarar kuma suka amfana da ilimin. Ga dai yadda muhadarar ta kasance.
Ma na bane su malam sun ka bani dama in zauna layin su, amma dai ba layi na bane. Farko bayanan da zan yi, galibi na san wani lokaci wasu abubuwa za su tasowa idan an zo wajen tambayoyi. Abin da ke son kowa ya sani shine, zan je a gurguje. Shi harka na masu ciki, ciki ba ciwo ba ne. Ciki wani yanayi ne wanda yana iya sababar da ciwo, musamman ga su mata ɗin. Sannan yakan kasu zuwa gida uku a yanayin shi: farkon sati 14 na farko, farkon sati 12 na biyu, da sauran sataitan. Lokacin da ya yi matsala ga mata shine lokacin musamman sati 14 na farko. Wannan lokacin ne yake tattare da laulayi, rashin lafiya, amai, rashin cin abinci da yanayi na rashin lafiya, saboda garkuwar jikinsu tana ɗanyen rauni. To sun fi wahala. Duk abin da zan faɗi abu ne wanda zan yi ma ƙarin bayani ga su malam, saboda su malam suke ba da fatawa, mu shawarwari muke bayarwa. So zan ba da shawarwari, su malam su za su hidda fatawa. Ni ba mai fatawa ba ne, su malam dai masu fatawa. Lokacin sati 14 na farko su ne masu matuƙar wahala, musamman ga mata. So wannan lokacin ya kamata duk wadda ta samu juna biyu ta kasance ta je asibiti a wannan lokaci, ba wai sai juna biyu din ya girma ba. Nan gaskiya tsakani da Allah, wani lokaci ba lahin matan ba ne, lahinmu ne mu maza, saboda ba mukan kai su asibiti ba sai ta ɓaci, sai mu je mu yi ta zuwa kemis. Wani lokaci in ba hankali ba a yi ɓanna. So a wannan lokacin matan yakan kasance yanayin sai bambanta, wata tana laulayi mai tsanani, wata tana laulayi mai sauƙi. To wadda adda laulayi mai sauƙi ita wadda alhamdulillah, wadda kuma adda mai tsanani, ko ma menene, mutum ya ƙoƙari a ta asibiti domin ƙwararrun likitoci za su ba da shawarwari wanda shi zai iya sa a ga cewa za ta iya azumi ko ba za ta iya azumi ba. Saboda haka nan aiki yana gare mu mu maza, sai mun ƙara taimaka ma matanmu don Allah.
In baka yi haka nan ba, wani lokaci abin da ya kamata ka kashe ₦5, za ka koma ka kashe kuɗi, ka gama zuwa kemis, sannan da ƙarshe dai inda ba ka su canza. Abu na biyu, sai mace mai shayarwa. Mata masu shayarwa yakan kasance shayarwa yaron ƙasa ga wata 6 ne ko sama ga wata 6. Akwai lokacin da idan yaron nan da ake shayarwa yana ƙasa ga wata 6, to ya yi matsala, saboda a wannan lokaci da muka ba da shawarar kada a ba shi komi in banda nono da iskan da Allah ka bayarwa, duk da wasu ba su yarda da mu. So ku sani, nonon da yaro ka sha, cikin shi kashi kusan 95 ruwa ne tatatacci, sun yi wa'yan ruwan namu, sun yi su tsafta. Kashi 5 shine abinci. Sannan wannan abincin babu abin da yaro ka buƙata da ya kai shi. So in mun ka ce muka a ba su ruwa, sai mutane su rinka ganin ai kashe su muka yi. Ba kashe su ba ne, Allah ya riga ta dan musu ruwan na cikin nonon su. To wannan ƙasa ga wata 6 ɗin lokacin ne uwa ta yi wahala, saboda yaro bai cin komi. Saboda haka nan ga ta tana shayarwa. So shi ma a wannan lokaci ya kamata ta tai asibiti, saboda ba wai cikin ɗaya ba, akwai ɓangaren da an tanade shi ne don ba da shawara akan abin da za ta ci da abin da zai amfani gare ta da ita da jaririn da a cikin ciki. So saboda haka nan mu za mu sa su ta asibiti domin a ga cewa an samu wannan maslaha. Idan ya faru ya fara cin abinci, babu matsala, za ka ga cikin ikon Allah ba za a wahala irin haka nan ba, duk da uwayen suna bambanta. To wanda ya yi matsala shine uwa tana da ciki, uwa tana shayarwa, sannan kuma ta zo ta samu ciki. So wannan shi ne ya shayarwa, don shi na ciki wallahi bai san ma abin da ake ciki waje ba, shi kuma na waje bai san abin da ake ciki ba. Saboda haka nan kowa ɗiban nashi rabo zai yi, babu ruwa ne da kula da cewa farashi ya tashi ko ya ragu. So saboda haka nan kai mai gida, idan wagga ta faru, shine za ku ji ana cewa shan ciki. To ba wai shan ciki ba, abin da ab matsalar na ciki na ɗiban nashi, na waje na ɗiban nashi. Na waje bai yi kwari ba, na ciki bai yi kwari ba. An cire na waje don na ciki ya yi rai, shi kuma na wajen nan bai iya rayuwa, sai zama to yunwa ta kan mai. Shi kuma na ciki abin da aka ci bai isa ba, shi ma can yunwa ta kan mai, uwa kuma yunwa ta kan mata, sai a yi 3-0, marus uku. So in ba an ta asibiti ba, akwai gehe su gehen su sun kware harkar abinci, za su ba da shawara abin da uwar za ta ci, na ciki ya samu, na waje ya samu, uwar ta yi lahiya, ka te kasuwa jari bai kari ba. In ba haka ba, to huɗu za ta cimma. Allah ya sawaka. Abu na uku, mata masu zubar jini. Wannan abu ne mai matuƙar damuwa wanda ya kamata mu sani. Mata suna da yanayi mai rikitarwa. Mace mai zubar jini, akwai buƙatar a san me ya jawo zubar jinin nan a lokacin azumi. Ba wai al'ada ce kawai ka jawo musu ba, musamman yanzu da akwai yanayi na abubuwan da ake hana ɗaukar ciki. Wasunsu suna iya kasuwa 'yan ƙasa ga shekara 40 zuwa 45 da kuma 'yan sama ga 45 zuwa sama. Waɗanda a ƙasa ga 45, akwai ciwon wata waɗanda ke iya jawo shi, kamar irin fibroid, kamar irin abin da akwai wasu zuba jini wanda suka ci suka su likitocin za su gano ga abin da ya kawo shi. Akwai wani ma yanayi wanda tsananin wahala ɗaya na iya haifar da shi. Amma ya za a yi a gane wani ne? Sai mace ta ta asibiti. Wa zai sa ta sai asibiti? Aka raba kallah, kai za ka sa ta asibiti. Idan baka bata goyon baya ba, za a yi ta asibiti, ballantana a gane cewa shin jinin nan na lahiya ne ko na istihala ne. Saboda haka nan sai mun ƙara ƙoƙari, su ma sai sun ƙara ƙoƙari. Masu zubar jini waɗanda suke manya ne mata, gaskiya nan wurin su na waɗanda sun ƙadda shekaru da yawa, 45 zuwa sama, waɗanda al'ada ta riga ta yanke musu, so su ma dole su asibiti, saboda mahi yawancin su wasunsu ba al'ada ba ce, zubar jini ne na ciwo. Sannan a asibiti za a iya gano cewa zubar jinin nan na ciwo mai kansa ce ko ba kansa ba ce, musamman a yanzu yadda kansa ta yi mugu mugun tsanani cikin mu. So ya kamata sai ka bari ta asibiti domin a gano shin menene. Yanda in ta tambaya wajen malamai, za ta ce ai likita ya ce kaza ne. Saboda haka malamai sun san yadda za su tunkara matsalar da kuma yadda za su ba da fatawa. Sai abu kuma na masu ciwon suga. Ciwon suga abu ne wanda shi, alhamdulillah, gaskiya yanzu yadda aka wayar da kai da ƙungiyoyin ciwon suga da akwai asibitota, Al'amarin ya ragu sosai. Kuma sannan suna ba da shawarwari, cin abinci, shan magani da sauransu. Yana iya yi tsanani, yana iya yi sauƙi. Idan ana zuwa asibiti ko an ka asibiti aka bi shawarwarin likitoci, shi zai sa a gano cewa ok, wannan kaza ne, kuma sannan ga yadda ya kamata a kula da shi. Kuma shi zai sa a gano wannan zai iya azumi ko ba zai iya azumi ba. Sannan kuma shi zai iya sa a gano kalar ciwon suga. To wanda adda matsala, ga ciwon suga ga ciki, wasu ga ciwon suga ga shayarwa, wasu kuma ga ciwon suga ga ciki ga shayarwa. So a wannan lokaci wallahi in baka bar matarka ta yi asibiti ba, to akwai matsala. Saboda asibitin nan dai kullum buɗe take, su za su gano mi za ta yi wanda an maslaha. Shin barin azumin za su ba ta shawara ta yi su yi, ko a'a za ta yi azumin? Akwai munzalin da in sun ka gani suka ga ya cancanta cikin ma a dakatar da shi. A karbakallahu, su malam sun ba mu dama in mun haka rai zai salwanta a dakatar da ciki. Akwai lokacin da za a dakatar da cikin, a zubar da cikin, sannan kuma ita ta rayu. Sannan akwai yanayin da in an zubar da cikin, likitoci mu za mu iya faɗin cewa to cikin wata kaza ne. Saboda haka in an ka zo wajen su malam, su za su ba da fatawar maganar sallah, ko za ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba, da kuma sauran ibadu na azumi. So saboda haka nan shi wani abun da za a yi sai an ta asibiti, ai hankuri sai an ta asibiti. Sannan ga masu ciwon ulcer, ulcer ta zama gaba gari. Abin da babban matsalar mu yanzu, galibi mahi yawancin mu, mu a likitocin kanmu mu mun kaɗa baka mu kanmu ulcer. Da mutum ya ji wani kul sai ce ulcer, sai ya ruwa ya sha ko ya ja girki. Baka je asibiti ba, likita bai ce ma kana da ulcer ba, ba a ce ba ka yi azumi ba, kawai ka ba kan ka fatawa ko ka ba matar ka fatawa ta ja girki. Ko da zaka ankara da ka zo wajen su ba akar maka da sai ka ji ana da za a yi kwana su malam su ce sai mutum ya kafara. So in ba ka ce asibiti ka iske likitoci ba, wallahi za ka samu matsala. Ciwon ulcer akwai mai sauƙi, akwai mai tsanani. Muna da akwai ɓangaren da likitoci a asibiti za su baka shawara ko kana da ulcer, ya zama to cewa an baka shawara ka yi azumi, ko kuma an baka shawara ka aji azumi ba tare da ka yi laihi ba ga Allah. So saboda haka nan dole dai ne a ce a yi hankuri a je asibiti. Akwai waɗanda muke ce ma masu ciwon yunwa. Malam ya taɓo magana ciwon yunwa, alhamdulillah. Akwai wanda wallahi ba magana azumi ba, ko minti 30 bai iya yi bai ci abinci ba. So su waɗannan babban matsala ce, kuma asibiti za a gano wannan, sannan can za a ba su shawara. Amma ka sani kai mutum kai ne mahi sani daga jikinka, saboda in ka zo asibiti, gwargwadon bayanin da ka ba mu, gwargwadon fatawar da za mu baka a likitance, sannan gwargwadon abin da za ka zo ka faɗa musu malam. Saboda haka in kan muna kwabron bayani, za mu baka fatawa gwargwadon bayanin da ka ba mu. In ka taho su malam su baka hukunci mai tsanani ko mai sauƙi, gwargwadon bayanin ka, gwargwadon bayanin mu, gwargwadon bayanin da su malam za su ma. Allah ya sa mu dace. Sannan sai su da yawa wasu tambayoyi sai a ce ma ya za a yi ruwan sanyi. Wasu daga cikinmu suna ɗabi'a da an sha ruwa, shi abin da mutum ka so ya yi ya kabra ma kai ne ruwa masu sanyi. To wasu kuma su sha ruwan zahi, wasu su sha maɗaɗi. Kai ne mahi sani daga jikinka. Shi in ka sha ruwan sanyin nan ko ruwan zahin nan, wani ya baka lahiya? In suna baka lahiya ba su cutar da kai ba, walillahi alhamdu. In ka ga kana gama shan su ka fara makirkita kamar ɗan kaza ya sha ruwa, to wallahi ka tashi aiki, ka guje su. Duk abin da zai cutar da kai bai hankali, saboda kakkace ka jawo kanka rigima, ka dawo kana biɗar fatawa tsakanin likitoci da su malam, bayan kuma kai ne ka jawo ummul aba'isa abin da ya faru. Sai maganin gargajiya, akar Allahu, akwai waɗanda da an gama shan ruwa dama sun sau maganin basir, sannan sun ce suna ɗan Kano mai tsiro. Wani kuma ai ya ce wani ma koyi ta ja akar Allahu, kila bai yamma ma ɗan mutan gida ba, ɗiɗɗar ta ce ta kan mai ko zaƙi, ya dawo yana cewa ai an ce ɗan Kano ne. Ko da za ka ankara ya je ya ce ulcer ta tashi, ko ɗan Kano ya tashi, kuma ya je ya maka makai ne maganin gargajiya. Daga nan a rinka kiran matsakar dare, mutum ya fuske da zawo ko kuma ya kasa kwana. So saboda haka nan, don Allah, in duk abin da za ka yi ka bi fatawa, kar ka je ka yi abu akan jahilci, ka zo ka jawo kanka matsala, daga ƙarshe ka koma biɗar fatawar likitoci, ko kuma ka yi ɓanna ka biɗi mu gyara ta lokacin da ba ta gyaruwa. Sai magana ta masu ciwon sikila, wanda gaskiya zan ƙara kira.
Masu ciwon sikila suna wahala, musamman lokacin azumi. Abin da ya sa ni magana, zahi yana jawo musu wannan, sannan ruwan jikinsu na ƙahewa. So abin da nake son mu sani shine, shi mai ciwon sikila dama dole ne ya je asibiti, kuma daga ƙarshe in ya je asibiti za su yi magana da likitan shi ko ya yi azumi ko ya bari. To waɗanda sun kai matsala, musamman mata, ga ciwon sikila ga ciki, ko ga ciwon sikila ga goyo ana shayarwa, ko ga ciwon sikila ga ciki ga goyo, wannan in ba an ta asibiti a faɗa mai yadda za a haida shi. So saboda haka nan sai an yi ƙoƙari an ta asibiti, dole ne a yi hankuri a kai asibiti. Mata, akwai masu ciwon kansa. Ciwon kansa shi abu ne wanda yana daɗewa. So wani lokaci a asibiti za a baka shawarar cewa ciwon kansa nan za ka iya fama da shi, ko za ka mutum zai azumi ko ba zai iya ba. Akwai sauran corota waɗanda an kai ma tiyata. Waɗanda an kai ma tiyata shi ma kun ga asibiti mutum yake, likita shi zai ba shi shawara azumi zai iya ko ba zai iya ba. Ya bayan Allah, a mu sani cewa duk abin da za a yi fa, wallahi in ba a tai asibiti ba za a iya samun matsala. Daga ƙarshe, akramakallahu, saboda ku da ke ba da fatawa, na zo da wasu abubuwa da nake son in gwada muku. Akramakallahu, shi ruwan da aka sama mutum sun kasu kashi biyu. Akwai ruwa wanda adda abinci, akwai ruwa wanda ba su da abinci. Mubarak, ba ni wa'annan. Akramakallahu, wanda muka ce ma ruwan sun kasu kashi uku. Wanga na malamai ne masu fatawa, don ku aka zuwa ana samu kuna ta ba da fatawa. Wa'anga 5% dextrose ne, akramakallahu, su suna da abinci. Galibi muna ba mutane su ɗan riƙa maka gani. Abincin da a cikin wanga, akramakallahu, daidai yake da suga wanga ƙwaya 8.5. Lita guda duk ta wanga tana ɗauke da suga, wanga 5% dextrose ne, yana ɗauke da suga wanga ƙwaya 8.5, 5% dextrose gashi. So sannan kuma ga yini ana iya a sa mutum huɗu, wasu uku, wasu biyar. Sannan su za su taimaka mai ya zama tocewa kamar ya ci abinci. Sai mutum ya ana ta maka mutum ruwa, an ƙi bashi abinci, kuma a ta cewa ai ba a bashi abinci ba. Mun san alama sikila ake yi. Wa'anga su adda su sun kai ko wa'anda ƙarancin suga cikin masu suga, wa'anda adda suga kutankwacin ƙwaya 8.5. To sai kuma 10% dextrose. Su kuma, akramakallahu, wa'anga 10% dextrose su ne adda wa'anga rabin double ɗin wanga ne. In wanga na da ƙwaya 8.5, to wanga yana da ƙwaya 17 duk lita guda. Kaga kamar haka. Don abin da nika son mu sani, Coca-Cola wannan 50 cl tana daidai da kutankwacin ƙwaya suga 10.5. Duk 50 cl ta Coca-Cola, abin da a ciki suga ƙwaya 10.5. Shi yasa akramakallahu lokaci za ga in ma ka mutum ɓaci ko kana azumi da ka ce mun ga suga ya ƙasa, za mu ci a buɗe Coca yi sauri, Coca-Cola yi sauri ka shanye, don sugan ya sauri ya tashi ka ai marus. To yanzu wanga shi yana ɗauke, duk lita guda na wanga yana ɗauke da suga ƙwaya 17. Wanga shi a 10% dextrose, gurgudan abincin da yake ɗauke da shi kenan. Sai na uku, to wanga shi an kankat, small but mighty, ɗan ƙarami amma bala'i. Shi wanga, akramakallahu, wagga ya ƙaramar roba da haka gani, abun da take ɗauke da shi sai ta ɓaci maka hitsai, don shi dilute suga ne, akramakallahu. Ka gan shi ɗan wanga, yanzu nan wurin daidai yake da ƙwayar suga 85. Daidai yake da ƙwayar suga 85. Nan ƙwayar suga a 42 ce zuwa da uku. So rabi yanzu, duk rabin wanga ruwan shi a rabin, yanzu rabin wa'an ruwan duha gani shi ne shi a daidai da wanga. So in an ka ƙaro wani irin wanga, shi a daidai da wanga. Shi a ainihin yawan abincin da yake ɗauke da shi. Kamar mutum ya samu ya sha Coca-Cola shi kuma ƙwaya takwas. Kwalba takwas, 50 cl. So wanga, akramakallahu, naku ne masu fatawa, saboda so da yawa ana ta kawo muku fatawa sai ku rasa to wai ya ruwan nan suke. Wanga ƙwayar suga 8.5, 5%, duk cikin lita guda. Wanga ƙwayar suga 17 duk cikin lita guda. Small but mighty, ƙwayar suga 85 cikin wanga 'yan ruwan. Daga ƙarshe, bayan Allah, shawara, don Allah, don Allah, duk wanda adda rashin lahiya ya yi ƙoƙari ya je asibiti. Ɗaya daga cikin abin da zan mana albishir da shi shine, wallahi yanzu an yi ƙoƙari, Dr. Bello Kwatarkwashi ya yi ƙoƙari ya dawo da likitoci musulmi gida a kowane gehe a asibitin gana mu. So yanzu magana ka ce wai babu wanda za ka taya ya ma bayani ba ta taso ba. In ka kasa ganewa, ka ce don Allah a gwada ma ƙungiyar musulmi ta ma'aikatan lahiya, za su yi iman, za su yi ma jagoranci zuwa ga likitan da za ka gani. Sannan gehen ciwon suga kuma, su Dr. Kabiru Sani suna nasu ƙoƙari. In ka ta duk gehen da ka tahi za ka samu. Sannan don Allah ka bar cin abinci ka kwanta, ka taso ka zo ka koma kana rigima, kana cewa ciki ka ya rukuci. In dai za ka ci abinci ka kwanta, ka sani ba ka sake lahiya. Daga ƙarshe, shawara ta ƙarshe, idan ka san cewa in ka ci kana iya samun matsala, ka yi ƙoƙari duk abin in ka ci abinci ka tantake, sai ka yi ƙoƙari ka sha zuma. Za ta taimaka wajen rage maka gyashin gamba, za ta yi ƙoƙari kuma wajen kare ka da wasu abubuwa. Daga ƙarshe, bayan Allah, mu sani mu ne mahi sanin jikinmu, yanayin jikinmu daga likitoci da malamai. Dukkan ga abin da zai cutatar da kai kahin ka kai ga likita ko ga malamai lokacin azumi, to ka ɗau matakin da an zai sa ka rayu. In ka rayu, ka zo ka biɗe mu shawara, ka biɗi fatawa ga su malam. Da ƙarshe naka cewa abin da faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi, inda ne kuskure, Allah ya yi mana. Su malam za su ba da fatawa, ni dai da bayani. Ishtum kama shi'tum wa dumtum kama rumtum, wa salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Dr. Aminu Abdullahi kenan aka ji da shawarwarin ƙwararren likita musulmi, wato consultant, akan azumin marasa lafiya, mata masu juna biyu da masu shayarwa. Da fatar Allah ya saka mai da alkhairi, ya ba mu ikon aiki da waɗannan shawarwari da nasihohi da ya gabatar a cikin wannan gabatarwa. Abu na gaba sai gabatar da ta'aliki akan dukan waɗannan makaloli guda huɗu da aka gabatar.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin wayannan mintota da an ka bani, insha Allahu zan gabatar da takaitaccen ta'aliki, duk da yake alhamdulillahi wayannan bayanai da wayannan shehunan malamai suka gabatar cikin adadin lokutan da an ka ba su, sun yi ƙoƙari su isar da saƙo, kuma falillahi alhamdu wal minna, kowa ya bayyana gwaninta shi a wajen tattara abubuwa a isar da saƙo. Mai takarda ta ɗaya, Dr. Imam Sani Abubakar, game da abin da ya shafi azumin mara lafiya da mai ciki da kuma mai shayar da nono. Abin buƙata nan, kamar yadda ya jaddada, ba kowace rashin lahiya za ka ce ai ba ni da lafiya ba. Abin da ma ya kai sassaucin abin da ya faru shekara 2 da na shuɗe, miji ya shigo, sai matar shi ta ce, "Wallahi ni haka yana ka ciwo." Sai ci atto ci abinci, auna shinkafa, ni ma ina ɗan ganin juwa-juwa. Nan da nan shi ma ya ce, "Da faman shayi, ba ni abinci." Sai saduwa, sai jima'i cikin Ramadana. Ya ce ai shakwa ne da shakwa ne sun ce in ba ka da lahiya ka ci kuma ka ciyar, ka ji ma ka aje kuma ka ciyar. Kaga ba tare da samun takamammen bayanin yadda al'amarin na yake ba. To kamar yadda malam ya yi bayani, kakkasa rashin lafiyar din, akwai rashin lafiyar da la yashqu ma'aha saumun, azumi bai da wahala dan wannan rashin lafiya, to zaka ci gaba da yi. Akwai rashin lafiyar da kana iya azumi din amma sai ka wahala ƙwarai, to wannan ka aje ka ranka, wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin. Akwai rashin lafiyar da rashin cin abincin nan da rashin ajewa yana iya jawo maka halaka, to wannan ma wajibi ne, tilas ne ka aje. Sannan akwai rashin lafiyar da ko ka aje azumin ba a tsammanin warkewarta, kamar yadda ya bayani, to irin ta ɗai ce an ka ce ka aje azumi ka ciyar. Amma yanke hukuncin cewa Ba a warkewa ga rashin lahiya ta hanya biyu: ko dai adatan, ga al'ada, tahiya ta yi nisa, rashin lahiya ta yi nisa, ana ganin da wuya ya warke, an saba gani. To ko kuma ba da labari na likita musulmi ƙwararre, yana ganin cewa ai wannan da wuya ya tashi, to shi tun nan kawai da ya aje azumi sai ya ci gaba da ciyarwa. To ko kuma ya zama tare da tsuha, ga rashin lahiya ga tsuha. Haka kuma ita mai ciki, ita ta sanin abin da a cikin cikinta da halin da taka ji, wannan kai tsaye za ta aje azumi in ta ji wahala ko ta ji tsoro ga kanta ko kuma ta ji tsoro ga abin da a cikin cikinta. Amma mai shayar da nono, kamar yadda ya magana, ita fa ba nan take za ta aje azumi ba, a'a, sai an bi abubuwan da an ka ce. Tabban babu nonon nan, to yaron nan akwai da za a samu abin da za a bashi, ta shawarci likitoci. In an ka samu wani abu sai ta ci gaba da bashi zuwa ta sha ruwa, ta ci gaba da bashi nono. A'a, babu, ko kuma lalle ba samun nonon nan, akwai matsala, to ya an ka ce? To sai a je wajen nemo mai shayarwa. Mai shayarwan nan ko dai a biya, ita matar ta biya daga dukiyarta tunda miji na ciyar da ita, ko kuma daga dukiyar miji, ko kuma daga dukiyar yaron. In babu gaba ɗai, baitalmali. In kuma babu, wasu sun ce a ba sai an sa baitalmali ba, sai ta aje azumi, ba ma sai an je baitalmali ba. To nan ne za ta aje azumi, shi a sharaɗin aje azumi. To don haka yana da kyau a lura da wannan. Game da maganar rankawa ko rashin rankawa, ko shakka babu fatawar jumhuri, fatawa ta jumhuri, ya ce jumhuri kashi 90 daga malaman duniya gaba ɗai, tun daga sahabbai har tabi'ina, to mara mai ciki da mai shayar da nono za su ranka azumi, inda ɗai saɓani yake wajen ciyar wannan da za su yi. Ina mamaki, za ka ji malami bai ba da fatawa yanzu, in an ka tambaye shi, to fatawar da zai bayar wadda ba ta jumhuri ba. Wannan fatawa wadda ba ta jumhuri ba ita ce wadda shi dokta ya ishara a kanta, cewa wasu malamai sun ce tabba hakika akwai sai Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Allah ya da su, cikin sahabbai an samu su biyu, akwai wasu daga tabi'ina, akwai wasu daga malamai na jiya har na yanzu waɗanda sun ka tai akan wannan fatawa, amma ba ita ta jumhuri ba. Na yi magana da wani malami da nijiya ba da fatawa, sai ce abin da sunna ta ce, ki aji azumi kuma ki ciyar, ba ki rankawa. Na biɗi wayan na akar makallahu, sake diba fatawan nan taka. In ka ce abin da sunna ta ce, kamar ka nuna wa fatawar da ba wannan ba bidi'a ce. Kuma ita affata wasu Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu, ita affata jumhurin sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, ita affatawan Malikiya gaba ɗai da duk sauran malaman mazhabobin nan, ita affatawar Darul Ifta'i na Misira, cibiyar ilimi, ita affatawa Hay'atu Kibarul Ulama ta Saudiya, ita ce fatawar Sheikh bin Baz da sauran malamai. Kai mai littafin Almuguni wannan na abin nan na fiqihu ya tsawaita magana a ciki. Kai har wani malami ma rubuta yayi Almuqni fi wujubi qada'i sawmi Ramadana alal hamil wal murdi. Wannan malami ya kawo bayanai masu ƙarfi, ya kawo waccan fatawa. To da dai sauran malamai irin su Almumte da sauran malamai waɗanda sun kai wannan magana. Don haka yana da kyau a lura game da irin wannan. I ba laihi, amma sai sun ka ce idan daga cikin nan sai goyo wadda ka rurrutsa ce, to ba laihi, saboda matsala sai ta dawo ta ɗauki wannan fatawa ta cewa, ko kuma wadda ba ta da lahiya ko bayan cikin tana fama da irin rashin lahiyoyin da an ka faɗi. Takaice a gurguje, mai warka ta biyu a Sheikh Abubakar Ibn Muhammad Sodangi, wanda ya yi kira ga sha'anin ciyarwa, ya gwadi dai wata gwaninta gabatar da saƙo, sai ya fara magana ciyarwa gaba ɗai, inda an ka ce a yi ciyarwa wurare daban wurare daban, kamar yadda mai Mausu'a Alfiqhiyya ya kawo. To sannan aka zo ga falalar ciyarwa, ya kawo ayoyi da hadisai na ciyarwa. To balle ga Ramadana, kafin Ramadana, halin da ake ciki yanzu, wallahi inda mu musulmi za mu bi koyarwa addinin mu game da sha'anin ciyarwa, to da bai yawa mu ba 'yan uwanmu su kwana da yunwa, su yi ne da yunwa, tun daga gwamnati har ya zuwa mutanen da Allah ya hore ma.
Domin in irin wannan lalura ta kama wadda Allah ya jarabci al'umma da ita, kamar yadda ya faɗi ya kawo maganar Ka'aba, suturar da za a lulluɓe Ka'aba, an kaga cewa a takaitar da ita, Sarkin Musulmi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya takaitar da ita. To in za a ɗauki wani abu, duka hidimomi na gwamnati na tahiyawa da na bukukuwa da aka yi da wasu al'amura da aka kashe kuɗaɗe, kowa ya yi tunanin cewa to bari ya rage wani abu a taimaka ma 'yan uwa da sauran musulmi, da mun rage wannan matsala. Alhamdulillah, duk tsananin da ake ciki a Najeriya ba kai irin tsananin da an ka taɓa yi can da ba, wanda a je kasuwa ba abinci. A'a, akwai abinci, sai dai tsada da karamcin abin da lalacewa kasafi da harkar noma, amma dai akwai abincin. Ko yanzu za ka yi farin ciki in ka je kasuwar Giwa, ga ta can ne, ka tsaya ka ga da aka zuba hatsi ga shi nan ne. Haka sauran irin kasuwanni da dama waɗanda muke tare da su. To amma dai yanayin samun kuɗin da sauransu. To inda za a ɗauki matakin ciyarwa, gwamnati ta yi, jami'an gwamnati su yi, manyan masu kuɗi su yi, 'yan siyasa su yi, sauran bayin Allah su yi, malamai da limammai su yi, kowa da kowa da ma'aikaci da kowa ya ga cewa shi ma akwai mas'uliya ta ciyarwa a kan shi, insha Allahu da an samu sauƙin wa'annan abubuwa. Don haka kiran da ya yi muhimmin al'amari ne ga abin da ya shahi ciyarwa, balle sunna ta tabbata wanda ya ciyar da mai azumi yana da irin ladar wannan mai azumin, ba tare da an rage wa wannan mai azumin lada ba. Yan uwa, akwai wanda ya san adadin ladar azumi guda? Sai Allah. Illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yan uwa, za mu bari yan uwanmu halin da ma ake ciki tun yanzu, za mu bari yan uwanmu su zo azumi ba abin buɗe baki, babu abin sahur? Za mu bari a tai haka? Za a bari yan uwa a fara mutuwa saboda yunwa? Idan kuma musulmi guda ya mutu saboda yunwa, da gwamnati da al'umma wurin duk sai Allah ya tambaye su. Da yan uwa ne ta kwana gwamnati, yan uwa ne za a fara tambaya. In yana da ɗa, ina ɗiyan shi, ina yan uwan shi, sannan ina dangi, sannan ina makwabta, mutanen unguwa sun san da wannan yana da yunwa? Ba a ɗauko shi a zo da shi ga al'umma a ce ga wani can ba ba ci ba sha, sannan a sanar da gwamnatin wannan wuri, to ga wani nan kuma mu ba mu da abin da za mu taimaka mashi, yana cikin yunwa. To mas'uliyar gwamnati dole a ɗauka a ba shi abinci a ciyar da shi. To a gurguje, takarda ta uku, abin da ta a Sheikh Al-Muhtasib Malam Umar Hassan wanda ya gabata akan nisanta almubazzaranci a cikin Ramadana. Ko shakka babu, inda a Ramadana za ka dafa abinci kullum ka ba mutum 100 ko 1000 ko 10,000, ana cewa ka yi almubazzaranci? Ko da za ka haɗa musu da nama da komi da komi ka zo ka ba su, ba ka yi almubazzaranci ba. Amma dai kamar yadda ya faɗi, irin yadda aka yi, sai ka ga an zo abin gashi nan barkatai a lokacin da ga wasu can na neman kunun da za su sha. Sannan ko a gidanka ka sauƙaƙa ma kanka, don yanzu wani bashi fa zai ci, zai huci bashi in Ramadana ya zo. Mai nama na bin shi bashi, mai kihi na bin shi bashi, mai kayan miya, mai shinkafa, sai ya ɗauki dolin dole. A'a, ina ne lalle in akwai hali ana son kyautata ma iyali. To amma ai ba a ce sai ka ɗauko bashi ba, ba shi ce sai ka je wa kanka cikin halin kakani kai ba. Halin da ake da yanzu, in dai ma bai mai babban albashi ba, to ai albashin ma'aikata bai isa, albashi duk ƙarami bai isa rayuwa yanzu ya an dibiwa da al'amura suke. To za ka yi ƙoƙari ka saita rayuwarka, ka yi iktisadi da kai da iyalin naka, haka kuma har zuwa abin da ya shahi munasabar kayan sallah da sauransu. Ku zauna da iyali. Jama'a, kun ga wanda ake ciki, a lallaba. Inda ka saba kala nawa nawa kaka yi, to abin da ka yi yanzu ya sauƙaƙa a yi. Kullum rayuwa a saba da watan tagayyurul ahwal, canzawa halaye. Ka zauna da iyalinka. To bana da ina yi maku kala kaza kaza, ba ni da dama, sai a yi hankuri da abin da ya sauƙaƙa. Shikenan, magana ta ƙare. In Allah tsare, in ɗinkin sallah sabo bai yi ba, sai a wanke wa'anda anna a ta idi. Ba aure mutuwa zai yi ba cewa ai ba a yi ɗinkin sallah ba. Ana cin, ana ta magana wai da za a ci abinci yanzu.
To ai kaga dole a tsaya ta kwana a yi magana cin abinci kafin akwai magana kayan sallah. In akwai wadata, kowane magidanci yana son ya rilwanta ma iyalin shi. Ƙari a nan cikin dai abin da zai taimaka a samu zaman lahiya, a samu kyakkyawan mu'amala tsakanin magidanci da iyali a cikin Ramadana, don a samu damar ibada, don a samu damar bauta ma Allah. Haka kuma sauran duk abubuwa da aka yi na shagulgula da sauransu, a bar almubazziranci. Sauran abubuwan da za su rage na abin da yake faruwa na mukhalafatu da mutane suka yi a lokutan sallar Idi da bikin sallah, to ga shugaban Hizba nan, kuma ga duk 'yan Hizba nan, domin duk malami ɗan Hizba ne. Iyaka bambanci, wanga an ayyana shi, wanga ba a ayyana ba. Dole ne ga mai da'awa da limami da malami ya taimaka ma hukumar Hizba wajen amru bil ma'arufi da nahyi anil munkar. Na ƙarshe, takardar dokta consultant na harkar lafiya wanda ya ba da shawarwari, falillahi alhamdu wal minna. Ko da ma su fuqaha, kamar yadda ya ce, ai ko da ma kamar yadda mai ta'alimi ya ce, ilimi biyu ne: ilimin fiqhu na addini, sai ilimin likitanci na lahiya. Malamanmu yanzu suna da annadwa alfiqhiyya addibiyya al'alamiya, wata cibiyar fiqhu ta watan likitanci ta duniya. Duk fatawar da su malamai za su bayar, in ta shahi akwai buƙatar likita, to sai an kira ƙwararrun likitoci ku yi mana bayani akan kaza. Shi yasa da yawa wasu al'amura za a mai da su akan shawara, istisharatu ɗabibi, da wajen aje azumi. Kai, al'amura na fiqhu waɗanga yana nan wajen abu 30 da nawa na addini, amma duk an allaka su ga istisharatu ɗabibil muslim almahir, a shawarci likita musulmi gwani. Don haka shi yasa duk irin wannan, kamar yanzu kaga irin wannan bayani da ya mana, an lura da cewa abin da fuqaha suka cewa wajen allura komi, cewa wadda adda nau'u ta gaziya, duk allurar da akwai magani, akwai abinci ciki, to in an kai ta takara azumi. Duk ƙarin ruwan da akwai abinci ciki, kaga irin yanzu waɗanga da ya gwada mana, da an ƙara maka ruwa to azumi ya kare irin wannan ne. Amma da an samu allura wadda babu abinci ciki, sun san nau'in allura, wannan kuma bata shahi azumi ba. Haka sauran irin abubuwa waɗanda duk an yi bayanin su, irin bukhar, abin shakawa na watan na mai azumi wanda aka yi nasabar da asama da sauransu, inhaler aka cewa. Kaga duk malamai sun ce irin waɗannan abubuwa da irin su gwaje-gwaje da aka yi a lokacin bara, duk an ɗauko su, wanda majalisar koli ta fatawa ta duniya ta zauna tare da likitoci an ka hitar da waɗannan abubuwa 21 waɗanda ba su kara azumi ba. To insha Allahu dai malamai cikin tafsirai wanda aka yi a wuraren maza, a wuraren mata, za a ci gaba da bayani, kuma za a ci gaba da tambayoyi. Kuma duk sadda an ka tambayi malami abin da yana da buƙatar kahin ya ba da fatawa ya shawarci likita, to falillahi alhamdu wal minna. Yanzu Allah ya mana baiwa, muna da likitoci namu waɗanda sun ƙware a cikin wannan al'amari. Ko da Malam Aminu ya ce, shi ba Dr. Aminu ya ce, to wani yake ce, wani sai bugo waya da Sokoto ya ce inda dokta ɗin nan mai ba mu sallah, wanda shi ka ba mu sallar tarawih da tahajjud, Aminu Abdulkadir Gusau, to kaga shi kenan, shi ka ba da tarawih da tahajjud, ya ce shi kenan ne. To kaga irin wannan yanzu alhamdulillah waɗannan likitoci namu suna ba da gudunmawa, suna ba da goyon baya, kuma dole mu tai wurin su, dole mu tahi. Ni nan maganar da ya faɗi ta ƙarshe ta taɓa faruwa gare ni, kamar yadda na faɗi bara. Akwai sadda ni je wani yanayi da sahe zuwa ƙarfe 11 ga yanayin jikina bisa ga suga. A ina zuwa likita yana aunawa, farkon abin da ya bai ce man komai ba, ya yi sauri ya biɗo lemu ya buɗe ya ce sha. Da baya ka cewa afuwan malam, ban ma tsaya in ce maka malam sai an kara azumi ba. Wallahi shi da kanshi ya buɗe lemun nan ya bani ya ce in sha. Ya ce malam, abin nan cidin kai, abin nan sugan ka ga halin da ya shiga. To dole a saurara ma likitoci. Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuri, za mu karɓa tambaya biyar kawai saboda lokaci. Akwai wanda suka ce ana ta kira kan kiwon lafiya, a je asibiti da sauransu, amma kuma ga kemis kemis nan ana ta buɗawa, kuma sai ka isko suna ta treatment na mara lafiya. Suke cewa ya kamata a yi kira ga ma'aikatan lafiya da gwamnati a ga wani matakai za a ɗauka game da wannan. Sai tambaya ta biyu game da ciyarwa, wani ke tambayar cewa shin a ba mutane abinci ɗanye an daidai ko da fafi wani hilada? A nan kuma akwai wanda ya ce yana da abincin da zai ciyar, shin da ya ba da kunu da suga, da ya nunka geron ya ba da kunu mai yawa, Wane fi? Ne ba suga, da a ba da da yawa da a ba mutane da sugan, wane fi?
Wagga tambaya ta kun san akwai buƙatar komi a azashi muhalli ne. Ni yanzu ina wakilta, ina nan a matsayin kaina a likita. Wagga tambaya ce ta shahi gehen ɓangaren magani na ma'aikatan lahiya da gwamnati. So ina ganin wagga ya kamata a miƙa wagga shawara. Ni ma ina haɗu da su zan ba su shawarwari cewa ana wanga kira. Na farko dai duk mu ji tsoron Allah, mu sani akwai kowa abin da an ka keɓance ba, wanda zai yi da wanda ba zai yi ba. Wanda ya kamata mutum ya yi, yayi, wanda ba na aiki ne ba ya yi hankuri da kuɗin nan. Su kuma wannan ƙungiya za a isa musu da wanga sako insha Allahu. Sannan kuma waɗanda ka iya kaiwa ga gwamnati direct, waɗanda abu ya shafa, su ma isan musu domin a ɗau matakin da ya kamata. Ban cewa zan yi magana a madadin su, ina ganin shi an sauka tambaya ta.
Da Allah, kamin nan, mutane yawan tambaya ta saboda tsadar suga.
Na'am. Na'am.
Mutane na sa sweetener ga kunu da kuma tiyara da baby mix.
Na'am.
Likitance, shin ya abu yake?
To, wannan tambaya gaskiya tana da wahala ansawa. Dalilin da yasa nace tana da wahala ansawa gare ni musamman, kamata ya a ce irin su Dr. Kabiru Sada na nan, su ya kamata su ansa ga tambaya, don shi Dr. Kabiru Sada wanga ɓangare ne, likitan suga ne, consultant ne, endocrinologist, sannan kuma yana kula da ga abubuwa. Sannan shi tun da ɓangare ne ya yi ni sanin wannan. So insha Allahu zan isar da wagga tambaya gare shi, kuma duk abun da a ansa zan yi ƙoƙari in samo in kawo in haɗa ma mu'assasa sai awa mutane, saboda gaskiya ba ɓangare na ba ne. Insha Allahu, so insha Allahu zan yi wannan.
Tambaya ta dokta da kuma karamakallah dangane da yawan fitintinu da faruwa na yawan saduwa da mata da jinin haila. Shin akwai cuta da ta kama al'umma? Sannan ga shari'a akwai hukunci ga masu saduwa da iyali cikin jinin haila? Salamu alaikum.
Saduwa da iyali lokacin haila, gaskiya wannan jinin a iya sani na, wannan jinin da ke fita mataccen jini ne. Su saboda haka za a iya samun cuta. Amma shi ma abin da zan ce a nan wurin shi ne, zan kai wa ga tambaya ita ma ga ƙwararri a wannan gehe na mata, su ne consultant na gehen mata da kuma consultant na gehen urology, waɗanda kasan yanzu ni ƙwararre nake a ɓangaren hoto, so ban son in haɗa gonar da ba ta ba, saboda na riga na keɓe. Amma a iya sanin abu da na sani basic, za a iya samun cuta. Ita ma zan aika ta ga waɗannan likitoci, kuma insha Allahu duk abin da a bayani zan zo. Sauran magana hukuncin shari'a su malam suna nan.